Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwa da fata alheri. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwana Nijar, ina so in sa muku wani audio, ku saurara ku ji abin da mai audio nan ya gai a cikin audio kin. Ba ga baki na za ku ji ba, ku ji ga bakin shi, waƙa ga bakin mai ta daɗi. Wanda ya nuna bai son wannan ƙasa, amma a halin yanzu da ake yana nan ya zo ƙasar. Ya zo ya gama ahin shi ya koma. Tunda ba ƙasar shi bace, zai koma ƙasar shi. Wannan ƙasar da ya ƙoƙarin a kawo mata ai mita menene ai mata, yanzu yana nan cikin ƙasar ya zo ganin ma'ahin shi ya koma. Amma ku saurari abin da ya gai, kar ku ji ga baki na.
Lallai kai Yakubu, muna kira da matasa na Nijar, masu kishin Nijar, masu son Nijar ta ci gaba, masu son kuma demokrasi. To ya kamata a yi ƙoƙari matasa su ba da kansu, a tahi su ɗauki tireyi, su ɗauki bindiga su kawo mama Madake. Saboda Madake shi na ga son ƙasa, Madake shi ga son 'yan Nijar, shi ga son talaka Nijar. A kama ma Madake. Duk inda matashi shike mai jin ƙarfi, ko shi shiga Sahara. Tafi da Madake a ɗauki makamai a sa tireyi a zaka yaƙi wa gama.
Kun ji wannan audio ko? To ba wannan audio kawai ta tsaya ba, ga guda ku saurara ku ji.
Sai CNSP take ba ta ganin tausayi, suna mutanen banza, ba su tsoro, ba su tausan Allah, ba su tsoron talaka, ba su tausa ma talaka. Ga mutane masu motuna can cikin daji suna amshe mutane dukiyarsu, suna kashe su, sai ku saka cikin gari ku amshe matalaka motuna don kuna yan iska. Eh? Don me za ku amshe matalaka motuna? Ku koma cikin daji cani can na aka amsa motuna. Eh? Ga su madakinan sun tattare wajen su, babu wata hayaniya. Da su da su Risa Bula. Shi ma Risa Bula makaryaci na, mashayi na, ka hwaɗi zaka kawo hari, ka ki kawo hari. Allah ɗebe mahunin ka.
To jama'a kun ji, ina fatan kowa mu yi taro mu yi wannan bawan Allah adalci. Wannan shi ake cewa Commandant Sheriff, wani ɗan jihar Tawa ne ko in ce ɗan garin Tawa ne. Commandant Sheriff ake ce mace, mazauni Cote d'Ivoire ne. Waɗannan abubuwan da ya yi lokacin yana Cote d'Ivoire ya waɗannan maganganu. Kuma yanzu yana nan ya zo a Tawa, yanzu yana nan ya zo a Niger. Wannan bawan Allah jama'a, kar a nuna mun mai adalci, nous sommes pas contre quelqu'un, nous sommes contre ennemi des pays. Inda duka nuna ba ka san ƙasa, to mu ba ma san ka. Saboda ƙasar nan ba mu da abin da ya yi muna ita. Muna wasu ƙasashe muna ganin irin walakancin da aka yi ma in ba cikin ƙasar ka, muna ganin irin abubuwan da ke faruwa ga ɗan wanda ba ɗan ƙasa ba. Kenan mun san cewa duk yadda muka ji daɗi wata ƙasa, ƙasar mu ita ce tamu. Idan ba yadda za ka yi ka raba mu da ƙasar mu, ita ce tamu. Don haka da kace za ka taɓa ƙasar mu, to mu sai mu ga ka taɓa mu. Wannan abin da muke nema ga gwamnatin CNSP, su ma su yi mai adalci. Ban ce su ƙa'a, su yi mai adalci. Idan ma ya kamata su kira su ba shi wani abu ne adalci su mashi. Duk abin da daidai su yi mai, wanda ya san adalci ne gare shi su yi mashi. Mu abin da ba ma so irin wa'annan ana barin suna yawa a cikin ƙasa, saboda kowa ya san cewa wanda ya yi wannan maganar, wanda ya hito ya yi ma gwamnatin shi wannan magana akan ƙasar shi. Yau na yarda ba ka san Cani, ga gaya ma duk Cani abin da za ka gaya mu Cani, amma da kace za ka zuwa a zo a kama ƙasa hari, mu mun san da mu da tunda muna da ma'aihin da can, mu mun darjanta namu da a can mun san su, da yannan mu da kannan mu da kowa namu suna can. Ka ce a zo a ka hari, kenan dole mu mu hito abin da aka bakin mu mu gaya maka. Da haka wannan magana da kuka ji na gayi akan wannan bawan Allah, ina tsammanin kuma zai kalubalanci waɗanga bidiyo kan da yawa ba na ɗaya ba. Saboda duk wanda ya ji wannan bidiyon, wanda ya san ƙasa ta yawan mai son ƙasar shi, ba zai iya hankuri sai ya maganta. Saboda haka muna kira gwamnatin su CNSP su ɗauki shari'a ga hannunsu, su suka san yadda ta kamata da shi. A yanzu dai yana nan gida ya zo, wai ya zo ya gama a hinnan shi ya koma, tunda su wannan ƙasa ba su ɗauke ta ƙasar su ba. Da haka ina son mutum ya san cewa baki shine mai ɗarmin mutum, baki kuma shine gaban ka. Sannan duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi zaman ka na ƙasar waje, kasancewa wannan ba ƙasar ku bace, ko ba daɗe sai ka dawo. Lokacin da ya obi kan ga in an ce mai zai dawo Nijar, bai yarda zai dawowa, ko kuma ya tsammanin cewa shi bai ma dawowa Nijar sai waɗanga gwamnatin sun wuce sannan ya dawo. Yanzu ya nuna cewa wanda ba ƙasa yake so ba, wanda ya yi riƙon ƙasa farko shi yake so ba ƙasar ba. Yanzu mu abin da muke nema ga gwamnatin Nijar, duk masu irin waɗanga maganganun, to wallahi a taka musu birki. Saboda duk wanda ka gani yau ɗan Nijar yana da bai rasa mutum 10 waɗanda ka saurara mishi. Kowane ne bai rasa mutum 10 ko 15 ko 20 waɗanda ka saurara mishi. Ka hito ka ce matasa su ɗauki makami su tai su kama Madaki, shine ga son ƙasa. Ka ga zagi su sa Cani yanda kake so, wannan ra'ayin kana can tsakanin karsu, in ka zage su babu ruwanmu. Amma kiran da kake matasa su ɗauki makamin ne, wannan audio ba su bare.